Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifiyar Ado Gwanja rasuwa yanzu da safiyan nan. Shahararren mawaƙin Hausa wato Ado Gwanja ya bayyana haka a shafinsa na Facebook, inda ya roƙi Allah Ubangiji ya yafe mata ya kuma sa aljanna Firdaus ce makomarta. Mahaifiyar Ado Gwanja ta rasu wadda ta kai tsawon shekaru wajen 80 da 'yan wani abu. Kuma jama'ar da ke gidan wannan TV wato Hausa TV da kafatanin ragowar 'yan uwa suna taya Ado Gwanja jajanta wannan rasuwa. Da fatan Allah Ubangiji zai sa aljannar Firdausi makoma. Tun baya dai a jihar Kano ake ta ƙoƙarin gano me yasa ake ta wannan mace-mace kuma na tsofaffi. Kuma mun yi bincike domin gano me yake sa musabbabin wannan mutuwa ta dattijai a jihar Kano. Kowace rana akan samu rasuwa ta dattijan mutum ko tsohuwa ko tsoho wanda ya rasu ko kuma wani mutumi haka wanda ya manyanta. Har yanzu dai a jihar Kano ba a gano abin da ya sa ake wannan mutuwa ba, kuma ba wai cutar corona ce take kashe mutane ba, mutuwa ce wadda ake yi yau da gobe. Al'umma sun sha bayyana cewa a layukansu ko kuma a ɗan tsukuku unguwarsu akan samu mamaci tsoho ko tsohuwa aƙalla guda 10 a kowace rana. Idan kuma an auna a faɗin jihar Kano ana samun gawawwaki na tsohuwa ko tsoho a aƙalla su kai guda 200 a kowace rana a jihar Kano. To Allah ya ji ƙan waɗanda suka mutu, mu kuma Allah ka yafe mana zunubanmu.